Kowa tsari ne na wahala, ba wanda aka bawa naira ɗaya. Yadda suka yi su zo su ceci kansu daga halin da ake ciki. Gwamnati za ta rusa ƙasa. Tinubu duk rashin imani, ban taɓa ganin shugaba mara imani ba irin Tinubu. Ba abin da ya dame shi.
Jagororin da muke da tafiya da su a ADC for now za su yi jagoranci, za su yi alƙalanci insha Allah, za kuma su yi adalci wa juna. Muna sa ran Allah da za a karɓi ƙasa, za a karɓi jihohi gaba.
'Ya'yan jam'iyyar ADC magoya bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Atiku Abubakar kenan a jihar Kano, inda suka taru don yi wa juna bita kan yadda za su tunkari aikin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar da kuma tallata jam'iyyar ADC a kafafen sada zumunta. Taron ya samu halartar shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, Alhaji Musa Shu'aibu Ungwaggo, da kuma ɗan takarar gwamna a jam'iyyar a shekarar 2023 Malam Ibrahim Khalil da sauran jigajigan jam'iyyar. Sharfuddin Kantin Kwari, mataimaki na musamman kan kafofin watsa labarai na Hausa ga Atiku Abubakar, wanda yana daga cikin mahalarta taron, ya ce 'yan Najeriya sun ji a jikinsu, kuma Tinubu da 'yan jam'iyyar APC sun tsorata da haɗakar jam'iyyar ADC. Yana mai cewa Tinubu zai sha kayi a zaɓen shekarar 2023.
Abinci babu, tsaro babu, yara sun zama marayu. Duk waɗannan abubuwan gwamnati ta gaza. Wanda an janye tallafin man fetur, Tinubu ya ce zai gyara matatunmu, ba matata guda ɗaya da aka gyara. An ce za a kawo manyan motoci wanda za su dinga rage wa mutane raɗaɗi. Mutanen nan ƙarya suke basi ba. Don haka muna ƙara jan hankalin matasa. Ya ka zo ka karɓi gwamnati lokacin su mai girma Atiku Abubakar, lokacin PDP, na ba da misali a wajen taron nan, naira 10,000 za ka iya siyan buhun shinkafa, za ka sai katan ɗin taliya, za ka sai katan ɗin makaroni, za ka sai gwangwanin madara, za ka sai na milo, za ka sai galan ɗin mai, duk a naira 10,000. A yanzu wannan lissafin da nema 200,000 ba za ta yi ba. Kaga ta jefa mutane cikin masifa. Nawa kake siyan mai lita? Wane romo? Ka jefa mutane a kabari. A ina mutum zai ji roman? A ina za su ji roman? Ai ku su dama a ƙarya suka zo, kuma a ƙarya za su tafi. Kuma alhamdulillahi muna tare da al'umma, muna tare da matasa, kuma duk matasan da ka gani a nan kowa aniyar kansa ce ta kawo shi, kowa wahala ce ta kawo shi, kowa tsari ne na wahala, ba wanda aka bawa naira ɗaya. Yadda suka yi su zo su ceci kansu daga halin da ake ciki. Gwamnati za ta rusa ƙasa. Tinubu duk rashin imani, ban taɓa ganin shugaba mara imani ba irin Tinubu.
Honorable Kabir Abba Garba Sumaila, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Sumaila, ya ce sun gamsu ADC za ta mamaye jam'iyyar APC mai mulkin Kano da kuma babbar jam'iyyar adawa a jihar wato APC.
A nan jihar Kano na yi mamaki da na ga fuskokin da na san su, wasu ma yanzu haka suna cikin gwamnati, wasu suna cikin wata gwamnatin ta ƙasa gabaki ɗaya. Amma ga sai yanzu duk mun haɗa ana ƙoƙarin a haɗa haɗaka domin a ƙwato Najeriya da jihar Kano da
Na nufin cewa kun gamsu cewa jam'iyyar nan ta ADC za ta iya mamaye APC, wato NNPP mai mulki a Kano da APC.
Alhamdulillah, insha Allah rabbi 100% ma kuwa. Ai gani ya kori ji, kai a karan kanka ba ɗan jarida ba ne, ba ka ga me ya faru ba yanzu? To alhamdulillah, insha Allah 100% mu mun yi imani kuma da jagororin da muke da tafiya da su a ADC for now za su yi jagoranci, za su yi alƙalanci insha Allah rabbi, za kuma su yi adalci wa juna. Muna sa ran Allah da za a karɓi ƙasa, za a karɓi jihohi gaba.
Taron an shirya shi ne ƙarƙashin jagorancin Honorable Abdulrahman M. Salga mai nasara, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya ƙaramar hukumar Dala.
Ina godiya ga Allah a lokacin da na fahimci cewa tafiyar ba za ta yi ba, shine muka tabbatar da cewa mu dawo tafiyar nan da aka yi haɗaka ta mutane ne jajirtattu. Kuma ga mai girma ciyaman nan, an so ɗan APC su ba shi kuɗi gashi nan, amma Allah ya riƙe zuciyarsa ya ce ba zai karɓa ba, saboda SDP da kuka gani an shiga cikin ta APC ta danna mata biliyoyi ta lalace. ADC ita kaɗai ta yi mana ragowa. Da azumi na je gidan mai girma Excellency a cikin Babakar, na ce al'umma suna cikin wani hali, suna ta cewa yaushe ne, ina za mu tafi? Ya ce a ƙara haƙuri. Yana son PDP, amma makiya da munafunci ya tabbatar da cewa ba za a yi wa talaka adalci ba. Wallahi shi yasa ya fita, amma yana son ta a ransa, mu ma muna son ta.
Amma me makiya ne, ba sa son al'umma, an siyar da mu. Dan me za mu ƙara zaɓar Tinubu? Ai mu ma mahaukata ba ne. 2027 ko mutum makawo ne a ce wai an zo ana dangula wa APC.
Sun kammala taron nasu wanda ya samu halartar mutum biyu daga ƙananan hukumomin jihar Kano 44, da kyakkyawan fatan ADC za ta ƙwace mulki a hannun jam'iyyar APC, wanda 'ya'yan jam'iyyar APC ke ganin cewa da kamar wuya.